Da zai iya maidawa, ba dala, ba azurfa, ba naira, ba zinare, ba dirhami, ba sefa, babu duk wani abin da yake kuɗi. Domin kamar da muka ji a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata yadda za a biya ma wanda aka shiga hakkinsu ko aka yi musu ƙwace ko aka zalunce su ranar gobe kiyama. Me zai faru? Za a dinga ɗiban kyakkyawan aikin wanda ya zalunci ne ana ba ma wanda aka zalunta a matsayin sakamakon abin da aka shiga hakkinsa. In ya kare kuma ƙarshe a ɗebi laifin wannan a zuba. In kuma Allah ya saka wani abu ya yi saura, sai kuma daga nan aje zuwa ma'auni. In Allah ya sa abin da ya rage ya rinjaye, in ba haka ba, kai da kanka kayi aikin alheri a nan duniya, amma ka je da wani abin da zai iya sa ka yi barin wannan aikin a gaban Allah subhanahu wa ta'ala ranar gobe kiyama.